Al'amin da Gash, kashi na 5. Yayi saurin shiga bathroom ɗin yayi ta brush kamar zai cire bakin. Ya dawo ya zauna yana maida numfashi. Fresh milk ya ɗauko ya ci da dambun naman. Waya ya ɗauko ya trying number dad ɗinsa, not available. Yayi na mom, ringing biyu yayi mom ɗin ta ɗauka. Haba, nan ya fara zuba mata shagwaɓar shi akan yaushe za ta dawo ne, ya gaji fa, ko sai ya mutu ne da yunwa. Nan dai mom ta yi ta aikin rarrashi tare da nuna kulawa da damuwarta sosai. Fitan su Daddy kuwa suka ɗauki hanyar Abuja, suna bayan mota shi da amininsa, driver kuma na gaban motan shi shi kaɗai. Sun kusa kaiwa Abuja, daidai wani ƙauye da ake kira da Mararraban Abuja motar ta lalace. Abin ya ba su mamaki. Lallai ƙarfen nasara ba shi da tabbas. Okay, ƙarfen nasara ba shi da tabbas, cewar daɗin Zayat kenan. Duk irin dubar motar nan da aka yi, amma sai da ya lalace musu a hanya. Dad ɗin Al'amin ya ce, "Ka gani ɗan Asabe, shi yasa na ce maka mu bi jirgi, amma ka yi insisting sai dai mota. Ka ga sharrin mota ko?" Alhaji ɗan Asabe ya ce, "Ai ba wannan ba ne ma damuwar. Hadarin da ya haɗu ne. Gashi ba network bare mu kira His Excellency ya turo mana helicopter ya ƙarasa da mu." Dad ɗin Al'amin ya ce, Kuma ka san mene? Ka san me? Ba za su samu ba tun da gaba ɗaya ma network ya tsaya cak." Komawa gefen titi suka yi suka tsaya, ga wani gagarumin hadari da iska da yake haɗa garin, alamar ruwa ne zai zuƙe sosai. Direba ne ce, "Alhaji, ku zo mu je ta can, ga rumfa can ku fake saboda wannan iskar." Kallon juna suka Alhajin, ba su da zaɓi, haka suka bi driver suka yi wajen rumfar nan. Suna zuwa driver ya ce ya samo matar da yake tunanin ita ce mai rumfar nan, ya ce mata dan Allah ta yi haƙuri, ubangidansa ne, za su ɗan fake, kar ta ga kaman za su tare mata waje. Ta ce, "Ba komai, bari in ɗauko musu benci." Ta ƙwala wa yarinyar ta kira, "Maryam, Maryam, Maryam!" Ta amsa, "Na'am anti." Ta ce, "Ɗauko wa baƙin nan benci za su zauna." Ta ce, "To anti." Nan yarinyar da aka kira da Maryam ta ɗauko ta kawo rumfar nan, ta sa tsumma ta goge, sannan ta ce, "Sannunku da zuwa." Abin mamaki, daɗin Al'amin shi ya fara amsawa cikin sauƙin kai, ya ce, "Yauwa yarinya, sannu, ko Allah ya miki albarka." Ta ce, "Na gode." Ta ce, ta amsa da "Amin, na gode." Antin ta sake kiranta a karo na biyu, ta ce, "Maza ki fara ba da kunun ni kuma in sa. Ok, maza ki fara ba da kunun, ni kuma in sa hankali na gama tuyar ƙosan nan kafin ruwa ya tsinke mana." Maryam ta ce, "To anti." An kira Magrib, don haka masu zuwa siyan kunu da ƙosai suna ta zuwa domin buɗan baki. Daɗin Alamin ya kalli abokinsa ya ce, "Yanzu ya za mu yi ne? An sha ruwa fa." Alhaji Dan Asabe ya murmushi ya ce, "Kai kai Su'ad, baka wasa da cikin kafa." Driver ya ce, "Bismillah, ga ruwan alwala ranku ya daɗe." Ganin ruwan suka yi a gwangwanin madara wai a matsayin buta. Bayan da za su yi haka za su yi alwala suka yi sallah. Bayan sun dawo ne daɗin Alamin ya kalli driver ya ce, za a yi ya za a yi mashi. Bayan sun dawo ne daɗin Alamin ya kalli driver ya ce, "Ya za a yi mashin da sai ka hau mu baka saƙo kawai zuwa villa ka sanar da shi halin da muke ciki." Driver ya ce, "Ai ba mota, sai dai ko zuwa anjima idan ruwan yayi sauƙi wataƙil na samu ranka ya daɗe." Daddy ya ce, "Okay." Alhaji Dan Asabe ya ce, "Abokina, gaskiya zan sha kunun matar nan dan na lura suna da tsafta sosai, kuma ba restaurant a nan garin." Daddy ya ce, "To ya zamu yi? Ba network, ba restaurant mai kyau, ai dole mu sha hakan." Sosai Alhaji Dan Asabe ya je ya ɓoye dariyarsa. Nan driver ya wa matashiyar matar nan wacce ba za ta wuce shekaru 35 ba a duniya magana, ya ce suna buƙatar kunu da ƙosai. Anti ta ce, "To." Aika Maryam ta ɗauko mata ta aiko Maryam ta ɗauko mata kwanon sha masu murfi a cikin ɗan ɗakin su dake jikin rumfar, da alama a nan suke rayuwarsu abinsu. Ta ɗauko ta kawo wa antin tata. Ta zo aka zuba musu su Daddy suka ci. Daddy da ke cike da tsafta ta ba wa driver ɗin ya kai musu. Ƙosai mai zafi ta kwashe musu aka kai musu. Daɗin Alamin da Alhaji Dan Asabe sun ci sosai. Mamaki ya gama kama direban nan, bai taɓa tunanin waɗannan mutanen za su ci abincin sayarwan talakawa masu aiki a titi ba. Ashe dai yunwa ba sa'ar kowa bace, ya faɗa a ransa tare da dariya. Lallai a gaida yunwa, yayi ta dariya a ranshi sosai. Anti ta ce, "Maryam, ki je ki sha ruwa mana." Maryam ta murmushi ta ce, "Ai ke ma kin san ba zan iya shan ruwa alhalin ke baki sha ba. Sai dai ki tashi mu je mu sha tare tunda kin gama soya ƙosan." Murmushi antin ta ce, "Maryam kenan. Allah ya miki albarka, Allah ya raba ki da sharrin duniya yar anti." Murmushi Maryam ta yi na tausayin kansu da kuma ita kanta antin tata saboda rauninta.
Anti za ta magana sai kuma ta fasa, tana mai goge hawayen da ya zubo mata. Maryam ta ce, "Wai anti, ke kullum sai kin zubar da hawaye a kaina? Don Allah ki daina. Zan ga kaman akwai wani abu da kike ɓoye min ne." Ta share mata hawaye da ta ce, "Ina alfahari da ke mahaifiyata, bayin da kamar ki a duniya mamana, kin sadaukar da komai saboda ni, insha Allahu zaki dariya wata ran antina." Murmushi anti ta yi ta ce, "Kin ga Maryam, tashi mu je ki sha ruwa, kar mutane su fuskanci wani abu." Maryam ta ce, "To mamana." Anti tashi, anti ta yi murmushi ta ce, "Baki saba faɗin mama ba, shi yasa ba daɗi, na fi so ki kira na da ki sa okay, baki saba faɗin mama ba, shi yasa ba daɗi, na fi son ki kira ni da sunan da kika sa min ɗin antin." Maryam ta yi dariya ta ce, "Wallahi kam ni ma ba zan ce maman ba saboda uwata ba tsohuwa ba ce." Ta ƙarasa maganar tana ɗauko musu kunu da ƙosan da suka shiga cikin ɗakin langalangar da ke jikin rumfar. Jiyowar anti suka haɗa ido da Daddy, gaban shi ya faɗi dam. Kyakkyawar mace, kyakkyawar mace ce, duk da tana cikin wahala, hakan bai hana ka a ga zahirin kyau da Allah ya mata ba. Ashe ba banza ƙanwarta ta yi kyau ba. Kyakkyawar yarinya, ashe ma gadon su ce kyau ɗin shi. A tunaninsa ya da ƙanwa ce, duk da ba akan ta fara ganin mace mai kyau ba, hasali ma yana da ita a gida, wato mum ɗin Al'amin. To, Daddy zai ƙara na uku kenan. Anti ta kau da kallonta daga kallon da daddyn Al'amin suke wuce cikin ɗakin nan don shan ruwan, wucewa ɗaki ce don shan ruwa ita da ‘yarta. Daddy dai ya rasa nutsuwarsa tun da ganin anti maman Maryam. Maryam yarinya ce kyakkyawar gaske, don kyanta yana ba wa antinta tsoro, don antinta ita ta san sharrin kyawu a duniya. Kafin ta haifi Maryam ba ta wa kanta addu'ar samun kyakkyawar yarinya ba, saboda ta haɗu da sharri kala-kala a rayuwarta a sakamakon kyan da Allah ya mata a matsayinta na ɗiya mace. Sai dai kuma kash, Allah bai karɓi addu'arta ba, ya bata Maryam wacce har ta ma fi ta kyau sosai. Shi yasa kullum a cikin addu'a da kuka take Allah ya ƙare mata ‘yarta. Maryam shekarar ta 15 a duniya, yarinya ce mai tausayi da sanin ya kamata. Bata taɓa zama ba hijabi ba, wannan tarbiyyar antinta ce. Yarinya nutsatsiya. Can dai kusan ƙarfe 10 na dare network ya dawo, ai kuwa su Daddy suka ji kira, yana dubawa ko ya ga His Excellency ne. Nan ya faɗa mishi komai. His Excellency ce, "Subhanallah, yanzu zan sa a zo a ƙaraso da ku." Okay, nan Daddy ya kashe wayar shi. Daddy ya kalli driver ya ce, "Ga matar nan kaman sun kwanta, ya za a yi mu ba su kuɗin su?" Driver ya ce, "A'a ba Alhaji, ai na biya ta." Daddy ya ce, "Duk da hakan dan kwankwasa musu ƙofar dai." Bai Musa ba ya kwankwasa musu. Dama idon anti biyu, dan ba za ta iya bacci ba idan bata ji tafiyar mutanen nan ba, kar su cutar da su, dan yanzu duniyar ba gaskiya. Ta buɗe ta ce, "Sannu bawan Allah." Ya ce, "Yauwa, dama mai gidana ne yake miki magana." Ta ce, "Lafiya? Ai ka riga ka biya ni kuɗina." Jin abin da ta ce sa yarin Al'amin ya taso ya ce, "Mun gode baiwar Allah. Bana yawo da kuɗi, amma ban account number ki." Anti ta ce, "Account kuma Alhaji? Ai ya riga ya biya, kar ku damu." Ya kalli driver ya ce, "Je ka cikin briefcase ɗina ka kwaso min kuɗin da yake ciki." Haka kuwa aka yi, ɗauko jakar ma gaba ɗaya. Daddy ya ce, "Ciro ka ba su." Za ta yi magana Daddy ya ɗaga mata hannu alamun baya son musu. Ta yi shiru kawai tana kallon ikon Allah. Nan gefen kuma wasu haɗaɗɗun motoci ne har da mai jiniya, alamun 'yan fadar shugaban ƙasa ne suka ƙaraso. Su da Daddy suka shiga aka wuce da su, suka bar anti da sakin baki tana kallon kuɗin da suka ajiye musu a ƙasa. Kwashewa ta ta koma ta rufe musu ɗakin. Tofa, wai shin meye labarin Maryam da mahaifiyarta? Antin Maryam ta juyo don ta koma cikin ɗakin da kuɗin a hannunta, jiki a sanyaye, sai ta ga Maryam zaune a kan katifar su. Ta ce, antin ta ce, "Maryam, baki bacci ba?" Maryam ta murmushi ta ce, "Anti, ai kina tashi na tashi." Anti ta yi murmushi ta ce, "To, bari in zauna mu yi magana." Anti ta ajiye kuɗin akan cinyar Maryam za ta yi magana. Maryam ta ce, "Ai na ji komai anti, mun gode, Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa dan Allah suka yi ba dan cutar da mu ba." Anti ta ce, "Amin Maryam, ƙirga kuɗin mu gani." Maryam ta ƙirga kuɗin nan cas suka duba, 150,000. Maryam da anti sai da zufa ya jiƙa su. Dan maganar gaskiya dai ko 50,000 ba su taɓa riƙewa ba. Anti ta ce, "Anya ko Maryam, mutanen nan ba da wani manufa suka ba da kuɗin nan ba?" Maryam ta ce, "Insha Allah ba zai bari, insha Allah Allah ba zai bari su cutar da mu ba." Anti ta ce, "Amin Maryam, amma duk da haka gobe za mu bar gurin nan mu koma can cikin ƙauyen nan mu samu wani gida mu shiga mu biya haya kuɗin wata 6. Kin ga ko sun dawo cutar da mu Allah ba zai yi ba."
Ba zai ba su iko ba, kuma ba za su gan mu a nan ba. Maryam ta ce, "Kuma fa haka ne, anti." Anti ta ce, "Kin ga zaki koma makaranta insha Allah gobe, sai ki je ki biya ko ki samu ki zana junior WAEC ɗinki." Maryam ta ce, "Kai anti, wallahi na ji daɗi, Allah ya cika min buri na anti, na miki gatan da a duniya zaki alfahari da ni a matsayina na ƴar anti." Ta janyo ta jikinta, ta kwantar da kanta akan cinyarta, ta ce, "Amin Maryam, Allah ya raya ki ya kare min ke da sharrin mutum da aljan da duk wani abin da ya halitta." Maryam ta ce, "Amin anti." Ta ce, "Anti, yaushe zaki bani labarin mahaifina ne anti?" Anti ta ce, "Zan baki Maryam insha Allah, lokacin ya kusa. Ki san ko ke wace ce." Ta faɗa cikin sanyin murya saboda wani kuka ne da ya taso mata. Maryam ta ce, "To anti, Allah ya nuna mana." Dadi dai da su anti ya kwana a ransa, ya kasa bacci saboda tunaninsu, yana mamakin kanshi, wai me yasa ya damu da matar nan ne, duk da ya san ba wai kyau ne ya ruɗe shi ba, dan ba zai iya tantance wace ce tafi kyau tsakanin mom ɗin Al'amin ba, sai dai anti za ta nuna wa mom ƙuruciya. Haka ya kwana bai yi barci ba. Washe gari suka shiga meeting suka fito. Da Gash Airlines suka tafi Dubai. Okay, da Gash Airlines suka tafi. Mu koma Dubai. Mom da surukanta ne a wani shagon siyayyar da kayan mata, ta nemi guri ta zauna.
Kina karanta littafin ki kina cewa.
Ta nemi guri ta zauna, suka zauna suna zaɓen kayan su. Kamar hauka haka suke ɗaukar kaya, sai da suka gama mom ɗin Alamin na kallon su. Aka je wurin biyan kuɗi aka yi lissafi, mom ta biya suka fita. Dama yau shine zuwan ƙarshe, sun gama sayayyar kaf, dan dama kullum sai sun fito sayayyan kaya. Sun koma masaukin su, mom ɗin Al'amin ta shiga bathroom ta ɗan watsa ruwa. Aimana kuwa da Suhaila a falo suka zube, kowacce tana shan ƙamshi tana ganin tafi ƴar uwarta. Momin Aimana ta dawo ita ma daga nata sayayyar, dan ba tare suka fita ba. Aimana ta ce, "Oyo." Momi ta ce, "A'a, ku har kun dawo kenan, kun riga ni dawowa yau." Suhaila ko ta ɗaga ido ta kalli mom ɗin Aimana, ita ma bata damu da rashin gaishe ta da bata yi ɗin ba. Ta ja hannun Aimana suka yi ciki. Suhaila ta bi su da harara. Wayar ta ɗauka ta kira momin ta ce, "Yau sun gama sayayya, zuwa jibi za su taso." Momin Suhaila ta ce, "Masha Allah, kin dai zaɓo kaya masu kyau da tsada ko?" Suhaila ta yi murmushi ta ce, "Ai momi, naira ta yi kuka wallahi, kin ga tsadaddun kayan da muka zaɓa kuwa?" Amma hakan momin Al'amin take biya ba tare da ta ji komai ba. Momin Suhaila ta yi dariya jin daɗi ta ce, "Ai na faɗa miki su fa ta wajen kuɗi ba su da matsala, za mu kwashi rabon mu gaskiya." Suhaila ta yi murmushi ta ce, "Ai ke dai bari momi, ai wani abun ma sai an yi auren tukuna za mu warke, don wallahi duk sati sai na tambaye shi kuɗi." Momi ta yi wani shewa daga wayar ta ce, "Sai ke 'yar gidana, na san za ki iya. Allah dai ya miki albarka, kuma na san Al'amin sai ya fi son ki, dan irin ku ake yi wa ake yi ake yayi siraran mata, ba irin wannan kamar 'yar uwar tashi ba." Suhaila ta yi dariya kanta ya sake ƙato ta ce, "Sai mom ɗina, kina fasa min kai da yawa, Allah ya bar min ke." Haka kuwa suka yi ta hirar su har sai da mom ɗin Alamin ta fito kafin ta kashe wayar ta ce, "Sannu da fitowa momi." Mom ɗin Alamin ta je wa Suhaila tana zama ta ɗauki wayar ta kira da gashi. Ita kuwa Suhaila mom ta zuba wa ido, gaskiya mom akwai kyau ga tsafta, ba ta yarda da ƙazanta sam. Ba banza ba Al'amin ya biyo tsaftar ta. Da gash yana cikin ruwan swimming pool yana gidansu, la'asar ce yana swimming pool yana cikin gidansu. Bayan ya fito daga cikin swimming pool ɗin ne ya wuce wajen training, ya faɗa ruwan don ya yi wanka. Yau ne su mom ɗin shi za su dawo. Yana cikin wankan shi a ruwa security ɗin ya matso ya ce, "Sir, ana kiran ka a phone ɗinka." Da gashi ya ce, "Sunan?" Security ɗin ya ce, "Lovely." Ya ce, "Ba ni." Ya fito daga ruwan ya karɓi wayar ya ce, "Mom, kun yi landing ne?" Mom ta ce, "A'a, amma nan da 15 minutes we will be there insha Allah." Ya ce, "Okay, on my way, zan zo in ɗauko ki." Ta ce, "That's my son, sai mun iso." "To, I miss you, son." Ya ce, "Me too, mom, shi yasa na gaji da gidan nan babu ke." Ta ce, "Don't worry son, yanzu kan ga momin ka." Nan suka kashe wayar, bai koma ruwan ba, kawai part ɗinsa ya wuce ya je ya shirya cikin wasu bala'in kaya, jeans ne dark blue, sai kuma t-shirt ɗinsa light blue, sai ya ɗauki farin glass ya saka. Ba abin da ke tashi a jikinsa sai ƙamshin turaruka masu tsada. Ya ɗauki wayoyinsa da wallet ɗinsa ya waje. Direct wurin motocinsa ya wuce ya kai kallon su gaba ɗaya motocin da suke wajen. Ya zaɓi wata haɗaɗɗiyar End of Discussion mai matuƙar kyau da ɗaukar ido, dark blue ne. Gaskiya duk wanda ya kalli daga cikin motar nan ya san sun dace da juna, kuma motar ta mishi kyau sosai, kuma shi ma ya mata kyau. Yana isa da Gash Airport, jirgin su momi na sauka ma'aikatan wurin suka taso suka zo suka buɗe mishi ƙofa, suka sara mishi Ɗayan ya ce, "Sir, ai da baka zo da kanka ba, mun tanadi motar da zai kai su Hajiyar har gida don mun san da dawowar ta ranka shi daɗe." Da gashi ya ce, "Akwai waɗanda za ku tafi da su ai. Ku kawo motar nakun nan." Suka bi umarnin ubangidan nasu, shi kuma jirgin na gama sauka mutanen ciki suka fara fitowa. Idon shi ya kai kan ya hango Suhaila a gaban mum a baya. Suhaila ta yi shiga cikin riga da wando kamar yadda ta saba, sai ɗan ƙaramin mayafi da ta yafa a kanta, ga uban dogon takalmi. Ita kuwa Aimana doguwar riga ta saka ta yi rolling da shi saboda gimbiya ce. Da gashi cikin missing ɗin mom ɗinsa ya ƙarasa ya rungumi mom ɗinsa yana mata welcome, ita ma ta ji daɗin ganinsa, sai dai cikin kulawa ta ce, "Me ya same ka son ka rame?" Ya ce, "Ba dole na rame ba mom, kin san dad ba abin da ya iya dafawa sai indomie, shi yasa ya shi ya bani ne ta cikin ga kuwa ai dole na rame saboda na saba da cin abincin mom ɗina." Ya ƙarasa maganar yana murmushi. Mom ta shafo kumatunsa ta ce, "Kuma ga azumi ko?" Ya ce, "Wallahi." Ta ce, "Ai ba laifina ba ne, sayayyar matanka ne na je yi." Sai a lokacin ya kai kallonsa ga mom ɗin Aimana ya ce, "Oh mom, har da ke aka tafi?" To masu saurare, zan dakata a nan. Kar ku manta ku mana comment, ku yi liking, sannan ku yi mana sharing. Mu haɗu a page na gaba.